أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 28 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1436, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan 4 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda kuma wannan shine majalisinmu na 43 a cikin wannan sura. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali, aka gama rikita-rikitar zaɓe lafiya, aka ƙare lafiya. Muna fatan Allah ta'ala ya dawwaman mana da ni'ima irin wannan, kuma su waɗanda Allah ta'ala ya sa suka yi nasara aka zaɓe su a kujerun mukamai daban-daban. Na farko muna musu fatan alkhairi, sannan na biyu muna ƙara tunatar da su Allah ta'ala, su ji tsoron Allah, su sani cewa duniya guri ne wanda aka zo na ɗan ƙanƙanin lokaci za a koma ga Allah. Akwai ranar hisabi game da duk abin da mutum ya yi, idan mai kyau ne, idan mara kyau ne, a ranar zai ga sakamakonsa. Su sani cewa shugabanci ba a musulunce ba girmama ka aka yi ba in an baka shugabanci, ba wata wato wata garaɓasa ce ka samu ba, ba wata ɗaukaka ce ka samu ba. Musulunci yana kallon shugabanci ne a matsayin nauyi, a matsayin mas'uliya. Wani nauyi ne aka jibga maka, aka ɗora maka, wanda idan baka yi da gaske ba to za ka yi nadama a ranar gobe kiyama, kuma zai zama maka wulaƙanci. A nan kana ganin a matsayi ne na a girmama ka, ka samu wata ɗaukaka, duk inda ka je ana son ganinka. To in baka yi a hankali ba zai zama maka taɓewa da wulaƙanci ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satahrisuna ala al-imara wa innaha khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna kwaɗayin samun shugabanci a nan duniya, za a yi ta rigima da ku, ta faɗi tashi, mutum ya yi ta hankoran shugabanci, ce an masa runto, an cuce shi, an hana shi, An masa murdiya, an yi masa wane ne. Tahrisuna alal imara, za ku riƙa kwaɗayi, za ku damu da sha'anin mulki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa inna wa innaha khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah. Amma wannan shugabanci fa taɓewa ne da wulaƙanci ranar gobe kiyama da nadama. Illa man akhadhaha bihaqqiha, sai ga wanda ya riƙe wannan shugabanci da haƙƙinsa, wa adda allazi alaihi fiha, ya bayar da haƙƙin da yake kansa a cikin wannan shugabanci. Wannan shi kaɗai ne zai kuɓuta daga wulaƙanci, daga wulaƙanta da nadama ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya sifanta shugabanci da cewa ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima, ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima. Shi madalla da mai shayarwa, amma kuma tir da mai yaye. A lokacin da take ba masu waɗanda suke cikin kan ragamar shugabanci take wato kwankwada musu, suke kwankwadar madarar ko giyar shugabancin, to za su ji sun fi kowa, za su ga sun fi kowa morewa, sun fi kowa dacewa, sun fi kowa jin daɗi. Shine ni'matul murdi'a. Amma wa bi'satil fatima, lokacin da za a koka shine ranar yayi, ranar da za ta yaye ka. Ranar yaye ɗin ita ce ranar gobe kiyama, ran da Allah ta'ala zai tsare mutum ya yi masa tambaya akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, wanda kowa ya san wane ne Abu Dharr wajen tsoron Allah da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma aqallatil ma adhallatil ghabra ma adhallatil khadra wa ma aqallatil ghabra asdaqa dhi lahjatin min Abi Dharr. Manzo Allah ya ce babu wani wanda inuwa sama ta yi masa inuwa, ƙasa ta ɗauke shi, wanda ya kai Abu Dharr gaskiyar, wato wanda ya fi Abu Dharr gaskiyar magana. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce masa la tawallayanna ala ithnaini wala tawallayanna mala yatim, la ta'ammaranna ala ithnaini wala tawallayanna mala yatim. Ya gaya masa yace Annabi ya mun wasiya, masoyina ya mun wasiya, yace kada in kuskura a shugabantar da ni akan mutum biyu, ni na ukun sun zama shugaba, kada in yadda, kada kuma in yadda a bani dukiyar maraya a ce ga ta nan amana ka riƙe masa. Duk gaskiyarsa Annabi ya ja kunnensa, mutum biyu bare wanda za a danka masa amanar miliyoyin mutane. Kaga ashe abin haɗari ne. Shi yasa shugabanci a musulunci ga mutanen ƙwarai guje masa suke yi, gudunsa suke yi, ana neman su su gudu. Wani ya shekara ma ana neman shi ya je ya ɓoye, kamar irin yadda su Ibn Wahab, Abdullahi Ibn Wahab, shekara guda yana ɓoyewa, wai an ce za a ba shi alƙalanci, ba a san inda yake ba. To amma yanzu kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce za ku riƙa kwaɗayin ku samu shugabanci, amma abin nadama ne. Kamar yadda a wani hadisi da Bazzar da Tabarani suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa awwaluha malama, awwaluha malama, wa thaniha nadama, wa thaniha nadama, sannan wa thalithuha khizyun wa azabun yawm al-qiyamah, illa man adal faman ya'dilu ma'a qaribihi. Annabi ya ce farkonta zargi ne. Kana zama shugaba to shikenan, yanzu za a fara ganin gazawarka, yanzu za a fara zarginka, yanzu za a fara cewa kayi kaza, ka ki kaza. Awwaluha, da haka za a fara. Sannan ka zo kuma kana nadama, sannan kuma ƙarshe a bige da ainihin wulaƙanci Da azaba. Annabi ya ce sai dai ga wanda ya adalci. Ya ce amma mutum nawa ne zai iya yin adalci ga wani na kusa da shi, ya yi adalci dangane da wani na kusa da shi, ubansa ko kawunsa ko ɗan ɗansa ko ɗan uwansa ko abokinsa? Ba kowa da yake iya adalci a nan ba. Saboda haka muna tunatar da su nauyi ne babba aka ɗora musu. Su kuma waɗanda suka shiga aka fafata da su ba su samu ba, su ma su yi wa Allah godiya, su yi wa Allah godiya. Wannan nauyin da suke ƙoƙarin tara, Allah ta'ala ya kawar musu da shi. Saboda haka su ɗauka su ma Allah san su yake yi, ba wai ƙinsu yake yi ba. Wataƙila ma wanda bai samu ɗin ba a gurin Allah ya kasance shi ne mafi soyuwa a gurin Allah. Ba wai lalle ne ya zama Allah baya son shi bane shi yasa bai bashi ba. Saboda haka mu kuma ta ɓangaren mu mu ci gaba da yin addu'a. Allah ta'ala ya datar da su, ya zama tare da su, ya taya su, ya ba su ikon riƙe amana da ajiye ta inda ya dace, yadda suka fara su gama lafiya. Addu'ar da za mu yi musu kenan, duk da cewa musamman can saman an sa ido da yawa, kowa yanzu gani yake matsalarsa shi ke ɗan ta zo ƙarshe. Wanda baya samun albashi zai riƙa jin cewa an kusa zuwa, an zo lokacin da zai riƙa cika aljihunsa da albashi. Mai samun albashi kuma yanzu yana tunanin zai ƙaru. Ɗan kasuwa zai yi tunanin duk matsalolinsa, ciniki ne yanzu kawai zai buɗe ta ko'ina. Saboda haka kowa, har ta wato matar aure a gidanta tana nan tana jiran Buhari ya fara mulki ta sake kayan ɗakinta, ta sayi TV plasma, don an ce wasu ma sun fara kyauta da kayayyakin su cewa har in Buhari ya ci duk za su sake sababbi. To ba ƙaramin ƙalubale ba ne wannan, yadda aka sa tsammanin ya wuce ma iyaka. Saboda haka abinda shugaba yake buƙata addu'a, addu'a Allah ta'ala ya taya shi, ya agaza masa, ya karfafe shi, ya kuma bashi masu bashi shawara, ya bashi albitanatu saliha. Idan ya rasa bitanatu saliha, duk yadda yake so ya yi aiki ba zai iya ba. Allah ya bashi waɗanda za su iya taya shi ya yi aikin. Wannan shine abin da yake wajibi akan mu, mu ci gaba da addu'a. Yadda muka yi addu'a Allah ta'ala ya sa a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya, Allah ya karɓi addu'ar mu, aka gama lafiya, wadda ni'ima ce babba. To kuma mu yi addu'a waɗanda har Allah ta'ala ya sa su ne abin ya je hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ikon tsayar da adalci. A tsokaci na biyu da nake so in yi a nan kafin mu shiga karatu, akwai maganar abin da yake faruwa a Yaman. Wasu suna tambaya, saboda wani bai taɓa jin wani abu Husi ba ko alhusiya sai wannan karan. Su kuma su wane ne? Gashi har ƙasar Saudiya ta haɗa gangamin ƙasashe guda 10 wanda ana ta kabza yaƙi da su. To su wane ne? A Yaman, kamar yadda kuka sani, ƙasa ce wacce tana ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, kuma tsohuwar ƙasa mai tarihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-imanu yamani, imani ɗan Yaman ne. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabi mutanen Yaman cewa zukatansu zukata ne waɗanda suke abin ariqatun afidatuhum ko qulubuhum, zukatansu zukata ne masu laushi. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari da tawagarsa al-Ash'ariyuna suka zo, sun kasance a garin Madina sun zama na daban, ba wanda ya kai su karatun Alƙur'ani, musamman ma ƙiyamun laili, tashi cikin dare ana sallah. Da ka shiga unguwar da suke, To ka riƙa jin karatuttuka a gidaddaji na sallar dare. Ba shine har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Abu Musa al-Ash'ari yana yin karatun ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ta sauraron karatun saboda daɗin sa. Daga da safe yake cewa qad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, an baka murya mai daɗi irin wacce aka bawa Annabi Dawud alaihi salam. To mutanen Yaman, Yaman ƙasa ce mai tarihi. To kun san akwai wani lokaci da ta faɗa hannun sarakunan Zaidiya. Zaidiya wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin Shi'a, ɓangare ne daga cikin ɓangarorin Shi'a wanda suke mabiya Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Muhammad yana ɗaya daga cikin ahlul baiti, domin Muhammad ibn al-Hanafiya wanda aka sani Muhammad ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, to ɗansa Zaid. Akwai sanda mabiya addinin Shi'a suka zo suka neme shi da ya kafircewa Abubakar da Umar, ya zage su, ya la'ance su. Ya ce ya za a iya la'anci ko ya zagi waziran Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Manyan waziran Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai zaga, shi ba zai zage su ba, kuma ba zai barranta da gare su ba, ba zai ci ba shi ba su ba, yana son su, yana kuma ya kuma yadda da shugabancinsu. To shine sai wasu suka gudu suka bar shi, shine ake ce musu Rafida, waɗanda suka yi wa shi Zaid ibn Muhammad tawaye akan cewa ba za su bi shi ba. To mabiya shi Zaid shi ake so ake kira Zaidiya, duk da cewa tafiya da ta yi tafiya sun yi ta yin rassa, sun yi ta yin reshe, kamar yadda kuka san sha'anin al'amura irin wannan, za a yi ta samun wasu su balle su kafa tasu ƙungiyar, su ƙara wasu abubuwa a aƙidunsu. Saboda haka ita kanta Zaidiya ɗin akwai Zaidiya, akwai Salihiyya, akwai Jarudiya, akwai Wahadawiya, akwai wacece, suna nan da yawa. To Zaidiyar da ta shiga Yaman akwai Zaidiya Hadawiya, akwai kuma Aljarudiya. Cewa Aljarudiya waɗanda suke mabiya wani da ake kira Abul Jarud Ziyad ibn al-Munzir, ita ce Zaidiya amma Jarudiya. To sarakunan Zaidiya sun yi mulki na wani ɗan lokaci a Yaman har zuwa lokacin da aka kifar da tsarin sarauta ya koma tsarin jumhuriya, da har lokacin da aka zo Abdullah Saleh ya karɓi mulkin ƙasar a shekarar 1978. 1978 ya karɓi mulkin ƙasar. To an samu matsala da yankin da su 'yan Zaidiyar suke. 'Yan Zaidiya ba su suka fi yawa a cikin Yaman ba. Yaman akwai 'yan Shafi'iyya wanda su ne suke wakiltar sunna. In an ce sunna a Yaman to ana nufin su waɗanda ba Zaidiya ɗin ba, su ne 'yan Shafi'iyya wanda suke bin mazhabar Shafi'iyya. Kana iya cewa su ne wajen 70% na mutanen ƙasar, 25 ko ka ce 30 su ne 'yan Zaidiya ɗin. 'Yan Zaidiya ɗin ba su fi mutum 30, ba su fi mutum abin 30% ba. Su kuma waɗancan wajen 70% suke. Kaga sunna su suka fi yawa. Kuma inda 'yan Zaidiya ɗin suka fi yawa shine a wani gari da ake kira Sa'ada. Sa'ada da wani gari da ake kira Al-Hudaida. To anan su suka fi dandazo. Sa'ada ɗin a arewa take, a arewacin Yaman ɗin, ta da Yaman ɗin akwai kudu, akwai arewa. To arewan akwai inda yake Sa'ada, anan suka fi dandazo. Sai kuma Sana'a. Sana'a ma suna da yawa, shi babban birnin ƙasar, 'yan Zaidiya suna da yawa. To an samu matsala da gwamnatocin, musamman gwamnatin shi Ali Abdullah Saleh da su 'yan Zaidiya ɗin, suna ganin kamar an danne su, ba a ba su haƙoƙinsu, yadda dai kuka san sha'anin mulki. Suna ga an danne su, an zo kamar an kwakwace musu abubuwansu, duk an ba wa sunna. Suna ma ga kamar ƙoƙari ake a murƙushe ma aƙidar su gaba ɗaya, a ga an ƙarar da ita. Saboda 'yan ahlus sunna, musamman waɗanda suka karɓi aƙidar sunna ɗin gangariya, sun kafa makarantu, sun yi ƙarfi, Kuma daman su suke da'awa, su waɗancan da'awar tasu ba wata ma da'awa, ba sa wani karantarwa su 'yan Zaidiya. Kusan masallatai da waye duk suna hannun 'yan sunna ɗin, kuma aka zo ana karantar da sunna gangariya, sunnar alkitabu was sunna. To wanda ya ƙara ya tashi hankalinsu. Akwai wani da ake kira Badruddin al-Houthi, malami ɗaya ne daga cikin malaman fiqh na Zaidiya, ya zauna a Tehran, ya zauna a Lebanon. Na haka da ya dawo Sa'ada, da ya dawo garinsu, sai ya buɗe makaranta, sai ya shiga yaƙar sunna gadan-gadan da rubuce-rubucensa da laccocinsa, yana cewa yana yaƙi ne da wahabiyanci. Ya ma tuhumi sauran duka 'yan shafi'iyya da suke Yaman cewa duk sun zama wahabiyawa. Kai hatta ma wasu daga cikin 'yan zaidiya ɗin wanda yake ganin cewa suna tare da sauran 'yan uwan, saboda ita zaidiya ɗin kusan dawowa ta ita ma narke take neman ta koma ma sunna ɗin, saboda su ba su da ma maganar ko su yi wani masallacinsu daban su ƙi sallah a bayan sauran abin nan. Komai in ba an gaya maka cewa nan zaidi ne ba, ba za ka gane ba. Saboda haka sai wannan Badruddin al-Houthi sai yake ganin cewa ana so ma gaba ɗaya a kawo ƙarshen zaidiya a Yaman. Haka ya zo ya buɗe makarantarsa, ya tara ɗalibansa, ya shiga rubuce-rubuce, yana yi wa wani malami da ya rasu cikin malaman sunna, Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i shi ma usulinsa, wato kakanninsa can su ma 'yan zaidiyan ne, shi kansa Hadawi ne, Hadawiya kuma ɓangare na zaidiya. To shi kansa asalinsa daga can, kuma sannan ya kasance a mantika ɗin ko a yankin da yake, yankin da su zaidiyan suka fi yawa, a nan Sa'ada, a wani gari da ake kira Dammaj, a nan yake da zama. Ya zo ya buɗe katafariyar makarantar salafiya, sannan ake ɗauko ɗalibai ana ta karantar da su littattafan hadisi, saboda shi malamin hadisi ne, ya yi karatu a Jami'atul Islamiyya ta Madina tun zamanin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, cikin manyan cikin ɗalibansa ne. Saboda haka da ya zo yana wannan, shi kuma Badaruddin Al-Houthi da ya zo sai ya buɗe tashi makarantar, sai ya shiga rubuce-rubuce da laccoci yana raddi, kuma sai yake tuhumar gwamnati, sai yake tuhumar gwamnatin Ali Abdullah Saleh da wani da ake kira Ali Muhsin Al-Ahmar, shi ma ɗaya ne daga cikin jagororin a Yaman. Sai suke tuhumarsa da cewa waɗannan sun ɗaurewa wahabiyawa gindi a Yaman, suna son su mai da Yaman gaba ɗaya ta zama wahabiyanci, kuma Saudiya ita ma tana taimakawa da dukiyarta wajen a ga an mai da Yaman wahabiyawa. Saboda haka sai shi kuma sai ya haɗa kai da Iran ta ƙarƙashin ƙasa su taimaka masa, shi kuma akan ya yaƙi wahabiyanci, shine yaƙi 'yan sunna, tunda kusan duk ya yi musu kuɗin goro. Hatta 'yan malaman zaidiya ɗin waɗanda ba su bi ra'ayinsa ba, kusan ya yi faɗa da su. Shi Badruddin al-Houthi ya yi faɗa da su, sun yi rubutu, ya yi rubutu a kansu. Saboda akwai wasu maganganu da yake yi wanda su sun saba masa a nan, sun saba masa a maganganunsa. Ƙarshe dai ma aƙidar zaidiya ɗin sai yake mai so ba ya rikita ta, ta koma Isnai a shari'a, ta koma al'imamiyya, shi'a ta Iran, saboda ya ƙara samun ɗaurin gindi, tunda a tsakaninsu ba gamici, saboda su ‘'yan abin nan, ‘'yan zaidiya suna kafirta ma ‘'yan shi'a, wannan ba su ɗauke su musulmi ba tun tsawon tarihi can. Saboda haka ba wani abu ne wanda akwai jituwa tsakaninsu, su ma waɗancan ba su ɗauki waɗannan musulmi ba. To amma yanzu saboda ya mai da abin siyasa, saboda haka sai yake ƙoƙarin maya zai ya dawo da alaƙa tsakaninsa da Iran. To abu ya yi tsanani, suka har ta kai shi ya mutu, duk da cewa su suna cewa ya mutu ne, amma su akwai 'yan alka'ida suna cewa su suka kashe shi. Sai ɗansa, akwai ɗansa wanda ake kira Hussein Badruddin al-Houthi. Bayan rasuwar uban sai ya ɗau ragamar abin, sai ya ƙara wa abin wato wani kuzari na musamman, ya kafa wata ƙungiya da ya kira ta Shababul Mu'min, Shabab al-Mu'min.
Wanda ita ce daga baya ta dawo ta zama Ansarullah. To wannan 'yan Ashababul Mu'min sai ya zama sun shiga mallakar makamai da training da daman kuma Yaman gari ne da makami a can kamar goro a nan. Za ka shiga gana ƙasa makami kamar ana kasa tumatiri a bakin hanya. To haka garin yake. Saboda haka suka shiga tattara makamai da sauransu. Daga nan sai shiga yaƙi da gwamnatin Ali Abdullah Saleh, da Saudiya tana taimaka Ali Abdullah Saleh akan har ta kai a shekarar 2009, 2009, Saudiya ta yi fada da su. Inda za ku tuna, an yi fada, an yi ba ta kashi tsakanin Saudiya da 'yan Houthi, tunda garin Sada ɗin yana kan iyaka ne da Saudiya, suna kan iyaka da Saudiya. Saboda haka aka ɗan yi fada a wannan lokacin. Tun daga wannan lokacin sai ya zama na sun buɗe ƙofar yaƙar gwamnati gadan-gadan. To har aka zo 2011 ɗin nan, 2011, wannan zanga-zangar da guguwar canji ɗin nan da ta kaɗa ƙasashen Larabawa. Saboda haka sai suka shiga wannan rububin, su ma sai suka ce su ma 'yan a kawo canji ne. Kun san da aka ce canji, to za a akwai 'yan shiga rububi. Saboda haka sai ya zama na an shiga rububi, sai suka shiga wannan rububin. Wannan har ta kai ta Saudiya ta kai cewa to dole dai a yi maslaha, tunda jama'ar gari duk sun fito suna cewa sai gwamnati ta sauka, an samu sabuwar gwamnati. Saudiya ta shigo ta yi maslaha akan cewa za a sauka a saka sharuɗa, musamman shi shugaban ƙasa mai ci Ali Abdullah Saleh, wanda yake ci tun shekarar 1978 har zuwa 2011, ya share wajen shekara 20 a kan kujerar mulki. To sai suka ce to yanzu yadda za a yi, zai sauka, zai ba wa mataimakinsa. Mataimakinsa ɗan kudu ne, shi ɗan arewa ne, mataimakinsa daga kudu yake, daga Adan, daga nan yake. Zai ba wa mataimakinsa, shi kuma za a ba shi kariya, ba za a taɓa shi ba, ba za a taɓa 'ya'yansa da dukiyarsa ba da sauransu. To amma fa a cikin shekara 30, wanda ya riƙe mulki shekara 30, babu shakka ya kafu. Saboda haka sojoji na ƙasar yawanci 'ya'yansa ne da danginsa da 'ya'yan abin nan, 'yan uwansa, su suke riƙe da bataliyoyi na soja. Saboda haka da ya sauka ya ba wa abin nan, amma gwamnatin tana nan, shine kawai ya sauka, gwamnatin shi tana nan, tunda komai nashi yana nan, sojojinsa da yaransa da kowa, shi kansa mataimakinsa shi ne shugaba. Saboda haka ya koma gida, ya zauna a gida, ‘ya'yansa suka ci gaba da abin nan, don shi so ya gadar wa ɗansa mulkin, wani ana kiran shi Ahmad, ya so ya gadar wa kujerar. To da aka yi masa haka, Saudiya ta kyauta masa, aka ɗau kuɗi mai yawa mai tsoka aka sa masa akawun, Saudiya ta bashi don dai ya ƙyale a samu zaman lafiya a ƙasar. Wanda ya ɗanɗana mulki shekara 30, rana tsaka a ce ya sauka ya zama ɗan kallo. Dan dai a samu zaman lafiya suka ce a ƙyale shi, aka bashi kariya, abin da ake kira autonomy, ba za a taɓa shi ba, ba za a kai shi kotu ba, ba za a yi masa shari'a ba, ba za a bincike shi ba a ce ya ci kuɗi ko a nemi ƙwace masa dukiyarsa, duk ba za a yi masa wannan ba, kuma ba za a kore shi daga ƙasar ba, ya yi zamansa. Kuma Saudiya suka zuba masa kuɗi mai yawa a akawun ɗinsa wanda zai ci ya ci ya ci har ya mutu. To amma halin ɗan adam kawai sai ya zo ta ƙarƙashin ƙasa sai ya haɗa kai da su wannan 'yan Husiyun. Shi Hussein Badruddin Husi wanda ya kafa ƙungiyar, shi an kashe shi lokacin arangama tsakaninsa da gwamnati, aka kashe shi a 2004. Saboda haka ɗan uwansa, ƙaninsa Abdulmalik, ƙaninsa wanda ba shine babba ba, dan akwai Yahya, shi ma ƙaninsu ne. To shi ƙaninsa ƙarami sai ya karɓi ragamar tafiyar, shine wanda yanzu ake nunawa yana maganganu, shine Abdulmalik al-Houthi. To sai shi Abdullah Saleh sai ya dawo sai ya haɗa kai da waɗancan 'yan Shi'a, wanda wannan ta ba su dama Suka shiga ƙwace garuruwan sunna, suka shigo suka ƙwace Imran. Imran gari ne wanda cikin garuruwan sunna ne, suka ƙwace shi. Akwai Dammaj wanda nan wani yanki ne a ƙarƙashin Sa'ada ɗin yake, amma kuma ahlus sunna ne a gurin. Suka yaƙi 'yan ahlus sunna ɗin, suka kakkashe ɗalibai, suka kore su, suka ce ai 'yan ta'adda ne ma zuwa suke ana suna koyon ta'addanci. Suka kakkashe su, suka ƙwace garin. Daga nan suka nauso suka zo har Sana'a, babban birnin ƙasar. Cikin ruwan sanyi aka riƙa janyewa ana ba su bariki da makaman cikinta, saboda sun riga sun haɗa kai da Abdallah Saleh. Ya gaya wa sojojin yaransa cewa ku janye ku ba su. A wancan lokacin ya kamata a ce ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Saudiya da take makotaka, su motsa su yi wani abu. To amma saboda wani abu na siyasa sai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Har Husiyun ɗin nan suka zo suka kori shi shugaban ƙasa ɗin, suka yi masa ritayar ƙarfi da yaji, sannan suka yi masa ɗaurin talala a cikin gidan gwamnati. Suka sauke shugaban abin nan minista na tsaro, suka naɗa nasu, suka kori abin nan gwamnati mai ci, suka kori majalisa, duk wani abu dai da zai gudanar da mulkin ƙasa suka kore su, suka yi nasu kwamitin, suka zazzabo wasu mutane da suka san cewa masu yi musu biyayya ne, suka zan jajjefa a ciki, suka ce za su riƙe ƙasar a haka. To kaga zai wahala. Husiyun ɗin nan dukansu nawa suke? Ba fa su ne Zaidiya ɗin gaba ɗaya ba, kamar yadda nake gaya muku. Ka a fahimci cewa yanzu daga da Zaidiya ne da Shafi'iyya ko da Sunna ake faɗa. A'a, da Husiyuna ake faɗa. An fahimta? Husiyuna ɗin nan ka tara su duka ba su fi 2% ba a ƙasar, tunda ƙasa ce da ƙabilu daban-daban suka haɗa ta. Saboda haka su ba za su wuce 2% ba. To ya za a yi a ce ku wannan 2% ku za ku zo ku mallaki ƙasa mai mutane wajen miliyan 17, ku ku zo ku mallake ta, ku ku zo yanzu cikin ƙanƙan lokaci? Ba karatu kuka yi ba. Shi kansa shugaban nasu, shi Abdulmalik al-Husi, shi kansa bai gama sakandare ba. To wanda bai gama sakandare ba kuma ya zama shine zai mallaki ƙasa gaba ɗaya da miliyan 17, ai kaga masu hankali ba yadda za a yi su yarda da wannan. To ya kamata a ce ƙasar Saudiya tun a wancan lokacin sun tashi sun ka ƙarshen abin, amma sai suka sa ido. Saboda haka yanzu bayan rasuwar Abdallah, wanda shi ya kyautatawa abin nan, shi ya kyautatawa Ali Abdallah Saleh, ya sa shi ya sauka daga mulki da mutuncinsa, yana fara'a yana dariya, ba irin yadda aka yi wa Gaddafi ba, ba irin yadda aka yi wa Saddam ba, ba irin yadda aka yi wa Mubarak ba. Ya sauka daga mulki yana dariya ana tafawa da shi, ya koma gidansa na alfarma, ga akawun ɗinsa cike da dukiya, ga 'ya'yansa suna nan a mahallinsu. Amma wannan alfarmar duk da suka yi masa bai ganta ba. Saboda haka zuwan Salman sai ya zama daban. Shi yasa wasu masu ƙarin bayani suke cewa Abdallah ya ba wa Ali Abdallah Saleh, ya ba shi jazar, ya ba su karas ya ci ya more, amma sai ya ɗauki abin bai masa ɗauka ta mutunci ba. Salman da ya zo sai ya ba shi takobi, ma'ana sai ya ɗaga masa takobi. Zuwan Salman suka sake lissafi ganin cewa Iran tana neman yanzu ta cinye ƙasashen Larabawa ɗaya bayan ɗaya. Tintini ta cinye Lebanon, ta dasa Hezbollahi a Lebanon, wanda Hezbollahi shine body mafi ƙarfi a Lebanon. Ko ka so dole ka yadda da haka cewa Hezbollah a Lebanon shine body mafi ƙarfi, tunda gashi dai ba shine ba su ne gwamnati ba, amma kamar wata gwamnati ce a cikin gwamnati, kuma gwamnatin da tafi gwamnati ƙarfi, da makamansu da sojojinsu da komai nasu. Ga su a mataki ma na uku suka zo, a na uku suke zuwa a mataki na sulhu ma da aka yi a Lebanon, tunda Shugaban ƙasa, abin nan, prime minister, wanda shine mai cikakken mulki, mai cikakken iko, zai zama daga sunna zai fito. A shugaban ƙasa na je kana yi ka zai zama daga Kiristoci, sannan kuma shugaban majalisa shine daga Shi'a. Haka aka yi sulhun, shugaban majalisa shine Shi'a, amma ba da shugaban majalisa ya zama shugaba saboda ba su ne, su minority ne. To amma duk da haka aka samu abin nan sun yi ƙarfi sosai. Aka samu shi abin da saboda makami da suka samu da training na sojoji da Iran ta yi musu, tare da ƙarfafawa Syria. Saboda haka sun kama Lebanon, sun zo sun kama Iraki. Yanzu Iraki kusan shugabannin Iraki suna ne kawai a matsayin shugabanni, amma suna ne, remote control ne a hannun Iran. Su suke dasa wanda suke so a inda suke so, su suke yawo a ƙasar su shiga inda suka ga dama. Duk wannan yaƙe-yaƙen da faɗace-faɗacen da ake yi duk da su ake yi. Sun zo sun kama Siriya. Yanzu Siriya ba da Bashar Assad ake yaƙin nan ba, ana yaƙi ne tsakanin sauran 'yan sunkuru da kuma Hezbollahi da Iran a ɓangare guda. Saboda haka kuma yanzu ga sun rufafi Yaman, har sun ƙwaci Sana'a. Har ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisunsu ya tashi a majalisa yake cewa mun ƙwaci yanzu garuruwa huɗu na Larabawa, sai gaba gaba zai abin zai yiwu. Saboda haka suna dimfara yadda ya ce kuma muna yanzu tunkaran Makka ne da Madina. To kaga wannan shi ya ƙara tsorata su kansu Larabawa, suka ga cewa to a hankali fa suna gama da Sana'a sun karɓi Yaman, za su dawo Bahrain. Bahrain akwai dandazon 'yan Shi'a, duk da mulkin da ƙarfin ba a hannunsu yake ba, amma suna da yawa. Saboda haka idan sun yi yunƙuri a baya ba su yi nasara ba, Saudiyan ta shiga da sojojinta ta murƙushe su, aka samu dai aka kore su ko aka danne su. To saboda haka za su dawo nan, tunda yanzu sun samu gari za su dawo na biyar. Ana yin haka Saudiya an zagaye ta da Shi'a ta ɓangaren Yaman, ta ɓangaren Iraki, ta ɓangaren Bahrain. Saboda haka duk iyakokinta ga Syria, haka duk gaba ɗaya iyakokinta gaba ɗaya ta zama a zagaye take da Shi'a ta ko'ina. Saboda haka 'yan Shi'an cikin ƙasar Saudiya su ma sai su fara tunanin to lokaci yayi kuma su ma da za su kwata. To kaga dole lissafi ya canza. Wannan ta sa shi Salman ya ga cewa to ya kamata ya tashi wani abu. Shine nan da nan ya haɗa wannan ƙasashe guda 10, ƙasashen Larabawa guda 10 suka haɗu suke kai hare-hare a inda su 'yan Husiyuna suke, musamman ma inda su makaman da shi Abdullah Saleh ya ba su. Saboda yanzu faɗan ma ba wai da su Husiyuna kawai ake ba, ana faɗa ne da 'yan Husi da kuma sojoji mabiya Abdullah Saleh. Duk da cewa ana samun kaɗan-kaɗan yanzu suna ɓallowa suna dawowa tare da gwamnatin. Saboda haka wani yaƙi ne na ƙwatar kai, yaƙi ne na ƙwatar 'yanci daga hannun wasu 'yan tsirari da suke so su farlanta ajandarsu a kan miliyoyin mutane, su yi musu mulki na kama karya kuma su ɗauki ƙasar gaba ɗaya su danƙa ta ga Iran. Saboda haka kaga dole ne duk masu hankali ba za su taɓa amincewa a wannan abu ya ci gaba ba. Wannan shine dalilin da ya sa ko ƙasar Saudiya ta ɗauki jiragenta na yaƙi, tana dunda sun samu shi shugaban wancan ya gudo yanzu yana Riyadh. Saboda haka suna ta ƙoƙarin inda duk makaman suke su ga sun abin nan, su kuma jama'ar gari musamman inda sunna suke da yawa, inda su 'yan Husi ɗin suke ƙoƙarin su danna, irin su Ta'iz, irin su Adan, irin su wani gari da ake kira Ib, da shi ma babban mantika ce, duk da sunna ne da suke ƙoƙarin su danna. To 'yan gari gaba ɗaya su ma sun fito sun kafa rundunar su ta kare kai. To kusan su ne Saudiya take taimakawa a ƙasa, sannan kuma tana yin kai hare-hare a bariki sojoji na Abdullah Saleh da kuma 'yan Husi. Wannan shine abin da yake gudana a Yaman. Saboda haka ba wai yaƙi ne ake yi ba kawai saboda ɗan Husi ne ba ɗan sunna ba ne yasa ake yaƙarsa. Ai daman shekara da shekaru ba suna nan ba, wa ya taɓa yaƙarsu? Saboda haka ba dan wannan ba ne. Kuma kada a fahimci cewa duk wani ɗan Zaidiya yana tare da Husi, duk wani Shi'a Zaidiya yana tare da Husi, ba haka ba ne. Shi yasa ake cewa 'yan Husi, 'yan Husiya, ba 'yan Zaidiya ba.
Saboda haka wanda zai zo ya rikita abin ya ce ai ana yaƙarsu saboda su 'yan Shi'a ne, wannan kawai yana so ya shigar da wani abu ne na siyasa. Sannan kuma kusan yaƙar Iran ce, Iran ce take yaƙi a nan, amma bil wakala, abinda Bature ke cewa by proxy, suna wakiltar waɗannan, suna wakiltar Iran ne suna yaƙi. Shi yasa hankalin Iran ya tashi, take ta cewa ana kashe 'yan Yaman, ana kashe 'yan Yaman, su ba su yadda ba. Amma sun manta cewa ga Bashar Asad can kullun drum drum yake jehowa na abin nan, drum drum yake jehowa na mabamai akan mutane, akan gidaje da masallatai da asibitoci da makarantu na yara. A tun wajen shekaru da suka wuce aka yi lissafin irin ta'adin da 'yan Husu suka yi. Sun kashe sojojin gwamnati daga 92 zuwa 2000, sun kashe sojojin gwamnati wajen 20,000, banda wajen 10,000 tsakanin sojoji da waɗanda ba sojoji ba da aka jikkata, aka ji wa rauni, suka galabaita. Sun kashe fararen hula wajen 30,000, banda waɗanda suka raba su da gidaddajinsu suke gudun hijira sama da miliyan da rabi, 1,500,000. Sun rusa ma'aikatan gwamnati, sun rusa ma'aikatan gwamnati kimanin 6,000. Masallatai kuma sun rusa wajen dubu abin sun rusa wajen 400 masallatai. Wannan fa ba fa har zuwa yanzu ba, zuwa yanzu lissafin zai fi haka. Saboda haka keta abin da mutuncin ɗan adam da suka yi a Sa'ada, a yankin da suke, tunda nan ma akwai sunna ɗin, da wani gari da ake kira Hijja, kusan mutum abin nan mutum dubu da ɗari abin nan 13,905 wanda aka keta mutuncinsu. Daga ciki akwai mutum 655 duk kashe su aka yi a guri guda a Sa'ada. A cikinsu akwai mata, akwai yara abin nan 59, akwai mata 48. A kwanan nan mai magana da yawun bakin da yawun su Huthi ɗin, wani da ake kira Muhammadu Bakhiti, yake cewa sun kashe sojojin gwamnati 60,000. To kaga ba a ƙasar da za ta zira ido a yi ta kashe sojojinta haka kawai, ta sa ido kawai ta ce shikenan ku zo in ba ku mulki, wasu 'yan tsirari. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa a Yaman. Saboda haka mu muna goyon bayan abin da Saudiya take yi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suke zama Yahudawa, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da waɗanda suke sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, to lalle suna da sakamakon su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tattare da su kuma ba sa bakin ciki. Ayoyin da muka karanta a baya duka suna maganar ni'imomin da Allah ta'ala ya wa Banu Isra'il, da irin kuma yadda Banu Isra'ila suka yi wa waɗannan ni'imomi riƙon sakainar kashi, da yadda suka riƙa kafirce ma waɗannan ni'imomi da yi musu butulci da rashin ɗaukan su da muhimmanci. Bayan Allah ya gama wannan magana, sai aka kawo wannan magana, maganar waɗanda suka yi imani daga Yahudawa da Nasara da Sabi'awa suka yi aiki na ƙwarai, ga sakamakon da Allah ta'ala zai musu. Wannan don Allah ta'ala ya nuna wa Yahudawa, tunda can baya ana ta faɗar irin katobararsu da irin laifuffukansu da irin abubuwan da suka yi ta yi, ana so a gaya musu cewa har yanzu ƙofar Allah ta'ala a buɗe take. Ubangiji ta'ala yana nan zai sakan kama dukkan wani wanda zai yi imani ya kyautata aikinsa. Saboda haka ko ku waɗannan Yahudawa da ake faɗar irin katobararku, in za ku zo ku yi imani ku yi aiki na ƙwarai, to ladanku yana nan zai tabbata a wajen Ubangiji. Wato Ubangiji ta'ala, kamar da kuka sani a tsari na Alƙur'ani, idan aka ciza ne sai a hura, idan aka tsoratar sai kuma a kwaɗaitar, in aka faɗi azaba sai kuma a faɗi rahama. Saboda haka can gaba can baya Allah ta'ala ya yi maganar su, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ana gama maganar gashi abin da suka yi na kashe-kashe da sauransu, sai kuma Allah ta'ala ya kawo wannan dan ya nuna musu cewa amma fa ƙofa a buɗe take, tana da duk wani wanda zai imani ya yi aiki na ƙwarai, to an buɗe masa ƙofa ya zo ya yi. Kowane irin addini yake, matuƙar zai zo ya yi imani da Allah ya aiki na ƙwarai, ya bi abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabawansa, to shikenan wannan zai samu sakamakonsa a wajen Ubangiji. Kuma mu duba a nan da Allah ta'ala ya tashi maganar, bai yi maganar Yahuda su kaɗai ba, sai ya haɗa su da allazina amanu, ya haɗa su da annasara, ya haɗa su da sabi'ina. Suka shiga cikin wani rububi don ya zama rufin asiri. Ba wai ana gaya musu haka ba ne don su kaɗai ne masu laifi. A'a, ana ko ina ana iya samun mutumin ƙwarai, ana iya samun mai laifi. Saboda haka ba ku kaɗai ne masu laifi ba. Wannan yana daga cikin salo na Alƙur'ani ko salo na Allah ta'ala wajen gabatar da bayaninsa ga mutane masu laifi, ba yana bayar da shi ba ne da sigar tozartawa. Saboda haka sai aka shigo da su cikin rububi. Ce to duk wanda ya imani daga cikin waɗannan waɗanda aka ambata ya yi aiki na ƙwarai, to sakamakonsa yana nan a wajen Ubangijinsa. Ta wata fuskar kuma za mu ga cewa babu wata al'umma a tarihinta da ta yi wa annabawa rashin mutunci, ta kafircewa ayoyin Allah, ta aikata katobara da ta'asa iri-iri, ta kashe annabawa. Babu wata al'ummar da ta yi irin wannan kamar al'ummar Yahudawa. Duk faifan da ka buɗa na tarihin Yahudawa sai ka samu akwai wata nukta baka a ciki, sai ka samu wani baƙin shafi a cikin wannan. To amma duk da haka fa, duk da haka su Yahudawa da'awa suke yi cewa su ne zaɓaɓɓu a gurin Allah, su Allah yake so, su Allah ya zaɓa, su ne sha'abullahi al-mukhtar. Saboda haka kowa ba komai ba ne, ba kowa ba ne a gurin Allah sai su. Saboda su kaɗai ne za su shiga aljanna. To shine a nan ake gaya musu cewa a'a, abin ba haka ba ne. Aljannar Allah, sakamakon Allah ba ana ba da shi ba ne duba da jinsin mutum ko daga inda ya fito. A'a, imani da Allah da ranar lahira da kyakkyawan aiki shi zai sa mutum ya samu sakamako. Wanda duk zai kasance baya da imani, baya da aiki na ƙwarai, bai yarda da Allah ba, bai yarda da ranar lahira ba, to wannan kai ya sa rai zai samu sakamako ko daga irin wani jinsi ya fito, kowace al'umma ya fito. Saboda haka hatta ku Yahudawa, ba Yahudancin ku ne zai sa a karɓe ku, Allah ya karɓe ku ba, imanin ku da kyakkyawan aikin ku. Kuma wasu ma in sun yi irin wannan, su ma falahum ajruhum inda rabbihim. Saboda haka wancan tinkaho da suke yi da takama da suke cewa su Yahudawa ne, Allah ta'ala yake nuna musu cewa ba haka, wannan Yahudancin ba shine zai kuɓutar da su ba. Abinda zai kuɓutar da su imani da Allah da ranar lahira. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka yi imani da shi, suka yi imani da Allah cewa shine Ubangiji mahalicci mai sifofi wanda ya sifanta da sifofinsa maɗaukaka, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin manzo daga Allah, suka riƙe shari'ar da ya zo musu da ita na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zahirinsu da baɗini. Wallazina hadu, Da waɗanda suka zama Yahudawa. Wannan suna na al-Yahud, malamai sun yi saɓani wajen asalinsa, daga ina aka samu sunan al-Yahud. Wasu suka ce hadu ana nufin tabu, wanda suka tuba, saboda faɗar Allah ta'ala da Allah ta'ala inna hudna ilaik, inna hudna ilaik, ay tubna ilaik, mun tuba zuwa gare ka. To daga nan aka kira su tubabbu, kamar yadda Ibn Jurayj da waninsa suna faɗa. Wasu kuma suka ce hadu an same su ne daga Yahuza, ɗaya daga cikin wato abin jikokin annabi Yaqub alaihi salam, al-asbat, ɗaya daga cikin al-asbat jikoki ‘'ya'yan annabi, ɗaya daga cikin jikokin ‘'ya'yan annabi Yaqub alaihi salam, wanda shine Yahuza. To ‘'ya'yansa su ake jinginawa. Kun san a tarihin Yahudawa, bayan mutuwar annabi Suleiman alaihi salam, suna cewa shekara ta 975 kafin haihuwar annabi Isa alaihi salam. Bayan mutuwarsa, Banu Isra'ila sun kasu gida biyu game da wanda za su naɗa ya zama shi zai jagorance su. Aka samu waɗanda suka fito daga gidan Yahuza da wanda suka fito daga gidan Binyamin, sai suka zaɓi wani daga ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Suleiman, suka naɗa shi a matsayin shi ne zai zama jagoransu, wanda ake kira Rahab'am ɗan Suleiman alaihi salam. Sai sauran su kuma gidajen guda 10, su kuma sai suka zaɓo wani yaron annabi Suleiman alaihi salam, ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙinsa, sai suka naɗa shi a matsayin shi ne jagoransu. Saboda haka sai masarautar annabi Suleiman alaihi salam, masarautar Banu Isra'il, sai ta kasu gida biyu. Akwai wacce ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Suleiman yake jagoranta, wanda take da headquarter ta a Urshalim, inda nan annabi Suleiman ya zauna, shine Kudus. Ɗaya kuma sauran jikokin guda 10 sai suka zaɓo wani daban, sai suka naɗa wa kansu ɗaya daga cikin kwamandojin annabi Suleiman, sai suka mai da headquarter su ta koma Samira. To su waɗannan Samira ɗin, waɗanda suke a Samira, su suka fara gurɓata Yahudanci, suka shigar da al'ada, suka shigar da addinin maguzanci ma a cikin Yahudancin, har zuwa lokacin da al-Ashuriyun, kabila Ashuriyun kabila ce a Iraki, suka zo suka yaƙe su, suka ragargaza wannan masarauta, suka kama su, suka mai da su bayi, suka kwashe su, suka kai su Iraki a matsayin bayi. Saboda haka ita wannan mamlaka ta Samira, wacce ake kira mamlakatu Isra'il, haka suke kiranta mamlakatu Isra'il, sai ya zama da ta zo ƙarshe. Ita kuma wannan da ta rage ita ce mamlakatu Yahuza, ita ce wacce ta yi abin nan a wacce ta wanzu, ya kasance ita kaɗai ce ta rage wa Yahudawa, wanda har zuwa lokacin kuma da yaƙe-yaƙe aka yi ta samun Buktanassar waye, aka yi ta samun Babiliyun, Yunaniyun, Rumawa, su ne na ƙarshe suka zo suka rugurguza wannan daular. Ya zama da daular Yahudawa gaba ɗaya ta rushe. To lokacin da ya zama da saura daular Yahuza, duk waɗanda suka dawo cikin Yahudawa suka dawo wannan daular da ta yi saura, sai su ma ake kiransu Yahudu. Wato suna jinginuwa zuwa ga shi Yahuza ɗin, saboda daular su ita ce ta yi saura. Dan daular 'ya'yan shi Yahuza ɗin da shi Binyamin su ita ce ta yi saura. To daga nan duk wanda suka shiga cikin daular sai suka zama Yahuda. Yahuza ne bizzal, amma saboda yau da gobe sai ya koma biddal, sai shine ake cewa Yahudu. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan wasu malaman tarihi inda sunan Yahudu ɗin ya samo asali, cewa daga jingina su ne zuwa ga wannan masarauta ta 'ya'yan Yahuza har ake kiransu Yahudu. Duk wanda ma ya shiga, sawa'un yana cikin sauran ƙabilun 12, duk wanda ya shiga cikin wannan masarauta to ya zama shi ma Shi ma ya zama Yahudu. To Allah ta'ala yake cewa innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Yace wan nasara kace lokaci yayi ko? To lokaci yayi, sai mu tsaya anan, sai sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.